Shikenan, magana cece kuce ta ƙare. Ga complete bayanin da shi Prof Mansur yayi akan ƙasar Iran, wanda har ya bayyana cewa su fa basu ji daɗin nasarar da ƙasar Iran ta yi ba akan ƙasar Israel, wanda aka fassara hakan a matsayin cewar ya ce yana baƙin ciki a ce ƙasar Iran ta yi nasara akan ƙasar Israel. Sai dai kowa tambayar da yake yi, menene bambancin idan na ce ban ji daɗi da kai nasara ba akan suwa ne, sannan kuma ina baƙin ciki da ya nasara akan suwa ne, mai bambancin? Amma ku kalli bidiyon har ƙarshe, daga nan kwai hukunci. Duk hukuncin da mutum zai kuma ya yi sa akan doron ilimi, kamar yadda shi ma Prof ya yi amfani da hujjoji ne da kuma fahimtarsa ta addini ya haɗa ya yi magana.
Ita kuma Iran ta ci wata gagarumar nasara a manufofinta, wadda mu akan mimbari wannan nasara ta tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi anan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka riƙa bata goyon baya, aka riƙe mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabin rabin malamai ma har suka saki baki suka riƙa cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga ƴan uwanmu, Allah mu da su duk ɗaya ne, saboda yau suna kalubalantar Isra'ila. Kai wasu har ayoyin Alƙur'ani suka ɗauko suka riƙa alakanta Iran da su da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali inda Allah ta'ala ke cewa ha antum haula'i, da sahabbai Allah yake tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce masa bai ga kunan dai ana kiran ku ana cewa ku yi infaki saboda Allah. Cin ko suna rowa, to duk wanda ya rowa ya sani kansa yake marowa. Allah wadatacce ne, kuke da buƙata. To kuma idan kuka juya kuka bada baya, Allah zai canza ku da wasu mutane da ba ku ba, kuma su ba za su zama irin ku ba. Sai suka hada wannan hadisi, wannan aya da hadisi da Muslim ya fitar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana al-imanu inda Surayya latanawalahu rijalun min Faris. Da imani ya kasance babu inda yake duniya sai an tafi can sama wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun taho da shi. Kamar yadda Tirmidhi da Ibn Hibban da wasu malaman hadisi sun rawaito wani hadisi irin wannan daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, suka ce wasu mutane sun tambaye manzon Allah game da waccan aya, cewa Musa bai in mun canza Allah zai kawo su ba mu ba. Manzon Allah, inda za mu canza su ne Allah zai kawo? Wa kana Salmanu bi jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Salman yana gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhida Salman, sai manzon Allah ya taba cinyar Salman. Qala hadha wa ashabu, yace wannan da mutanen sa faɗa, idan ku kuka canza wannan da mutanensa za su karɓa, ba za su zama irin ku ba. Sannan yace wallazi nafsi biyadihi law kana al-iman manutan bi surayya latanawalahu rijalun min Faris. Na rantsa da wanda ne nake hannunsa, da imani yana can wurin tauraron Surayya, da wasu mazaje daga Farisa sun ɗauko shi sun taho da shi. Masu wannan izgili da saukar da wannan aya da waɗannan hadisai ga Iran sai suka makance daga lafazin da ke cikin hadisin, cewa law kana al-iman ko law kana ad-dinu. Ita Iran din ta yau ita ce take kare imani, ita ce take kare addini. Wani addini gwamnatin Hamna ita ke karewa? Addini da bai dada cikin Alqur'ani da musulmi suke karantawa ba, addinin da bai dada wato waɗanda suka karɓo Qur'ani da sunna daga wurin manzon Allah ba, addinin da yake cike da shirkoki da bautar imamai da ba su matsayin Allah da cin zarafi da zagin bayan Allah waɗanda suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da matansa da ƴaƴansa da danginsa da mataimakansa da surukansa, in ka cire Sayyidina Ali. To mu koma mu ga malamai suka fassara hadisin tare da ayar. Da farko dai, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ha antum, ku ga kunan in ji Allah, ma'ana sahabbai in kun canza za ka kawo su. Tsakanin ku da Allah sahabbai sun canza, sun canza addini, sun bar jihadi, sun fasa yaɗa musulunci, sun bar taimakon manzon Allah. To kaga wannan abin da ake ce mata tauna tsakuwa ne ko? Ba mu so mu yi amfani da kalmar barazana ba, amma ma'ana tsoratarwa ne ta ku ci gaba da dage ku canza. Ba wai tabbatar da za su canza din bane ba, haka kenan ma abin da aka faɗa bai ma ba. To aka ce idan kun canza wasu za su sani da cewa da za su zo din, za su zo daga Farisa. Ina ne Farisa? Mulla Ali Alqari yace rijalun min al-Furs ay ta'ifatul ajab mutlaqan. Al-Furs kamar ka ce bobawa ne. Balarabe yace maka al-Furs kamar Bahaushe yace maka bobawa. Bahaushe ya ɗauki akwai wata kabila wanda tashi ya ce wani kabila ne ko? To haka Balarabe ke ce ai ba Farisi ne, wai ma'ana shi ba Balarabe bane. To ku dinnan yin kuki Allah zai kawo waɗanda ba Laraba ba. Tsakanin ku da Allah waɗanda ba Larabawa ba a duniyar yau su suka fi yawa ko Larabawa? A duniyar jiya fa mun fi yawa. Musulmi wajen miliyan 2,000 muke a yau a duniya. Larabawan ba su kai miliyan 300 ba. Duk Larabawan duniya musulmi ba su kai miliyan 300 ba. Duk ba mu din bane. Ma'ana idan ku Larabawa kun canza sai Allah ya kawo da ba Larabawa. Yace ko kuma yanzu hadisi yana nufin aw man yakunu lisanu farisiyan, wala nufin waɗanda ke magana da harshen wato Furs, wannan su ake kira ajam. To kaga idan an ce Faris, masu magana da yaren Furs, Farisiya, ana nufin wanda ke zaune a kudancin Isfahan da gabashin Khuzestan da yammacin Hormozgan. Ma'ana Farisa na nufin yankin da ke kunshe da Iran da Iraq da Uzbekistan da Armenia da Afghanistan da Pakistan. To kaga wai ce maka gwamnati suka mai ake nufi da wannan hadisi?
Al'umma ce ke nufi sahabbai da za ku canza, akwai wasu mazaje can da Allah zai kawo ya canza da ku. To ba ku canza din ba, wani Allah ya canza da su. Waɗannan yankunan da kaji na ambata, su Armenia, su Afghanistan da Pakistan da Iran din da Iraki, wato yankuna ne da suka fitar da malaman tauhidi da malaman hadisi da malaman usul da malaman lugha da malaman fiqh babu iyaka. Misali, al-kutubu sitta da ake magana, manyan kundayen hadisi, Bukhari da Muslim da Nasa'i da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah, duk waɗannan a yankin Farisa suke. Duk hadisin ba da su yake ba, da su Khamenei yake. Ya aka yi hadisin ya zan ba malamai masana yake nufi? Irin su Abu Hanifa a Farisa aka yi shi, irin su Ibn Hibban al-Busti a Farisa aka yi shi, irin su Abu Zur'at ar-Razi a Farisa aka yi shi, irin su Abu Musa al-Madini, manya manyan wa'anda suka raya hadisi a duniya da manya manyan da suka raya luga ta Larabci, duk daga Farisa suke galibi. Duk hadisin ba su yake nufi ba. To duk wanda ya ɗauki wannan hadisi ya ce ita wannan gwamnatin ta Iran ake nufi da shi, idan shi daman dan biɗa ne, to ba mu mamakin sa. Saboda ni, saboda shirkokin da suke yi na bautar kaburbura kusan duk iri guda ne. Shi ne ganin wata illa don sun taimaka sun fita batun sallah, sun koma kabari suna kuka, suna kiran ya Sayyida Zainab. Bai mamaki, bai jin ciwo don sun tai Karbala sun ce ya Hussein, saboda shi ma nan yana kiran nasa gausi, yana kiran nasa kutubi ne, yana kiran nasa wali ne, addinin su guda. Amma mu Ahlus sunna masu kare imani, masu tsayuwa kan tauhidi, mun san baiwa manzo Allah ya sifaita mushrikai da cewa sun fi kowa imani, kuma in babu shi duniya sai sun tai sun sama su tauna shi. Mun san haka ba za ta yi ba.
Kamar dai da kuka ji yayi bayani kusan tsawon minti 8, to amma fa huɗubar tasa an ce ta kai kusan ta awa guda. A bigiren da ya magana akan ƙasar Iran da Israel ne, su ne wannan aka ɗauko aka nuna muku. To a ƙarshe da Ubangiji Allah ya ganar da mu kuma ya fahimtar da mu kurakuran mu. Ubangiji Allah ya yafe mana wanda za mu aikata nan gaba. Allah kar ya ba mu izinin aikatawa, ya ba mu ikon ganewa da kuma gyarawa.